To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan ku da jimurin sauraron mu, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon shiri namu na Gumina Nake Ci. Shirin Gumina Nake Ci shiri ne dai wanda hukumar wannan gidan rediyo mai albarka ta Nasara Rediyo Amanar Talaka, mita 98.5 zangon FM, take kawo muku, wanda ta ware muku domin gayyato muku matasa masu sana'o'i musamman na hannu domin su zo wannan gida mai albarka a tattauna da su da nufin jin yadda aka yi suka tsinci kansu a cikin waɗannan sana'o'i nasu, irin nasarori da suka cimma cikin waɗannan sana'o'i, ƙalubale da suke fuskanta a cikin waɗannan sana'o'i, yadda ƙarshe kuma muke roƙonsu domin su ba wa 'yan uwansu matasa shawarwarin ta yadda za su tashi su ma su yunkura su nemi na kansu ko kuma su nemi sana'o'in da za su dafe domin tsira da mutunci da kuma rufawa kai asiri. Cikin ikon Allah, yau wannan shiri ya yi babban kamu, ya yi gaman katarin kamo sarkin tsaftar Nasarawa. Wannan wani matashi ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen kirkira ko kuma samar da wata salon sana'a wacce take ba kowa ne yake yin ta ba. Ni zan iya cewa ma kai tsaye shi ne mutum na farko da na fara sani da kalar wannan sana'a a cikin dai matasa da na sani ko kuma muka na mu'amalance su a kusa-kusan nan. Wannan matashi mai suna Sa'id Khalid, mai zaune a unguwar 'Yan Kaba da ke nan Kano, za mu miƙa shi kai tsaye da masu sauraro domin ya sallama kuma ya faɗa mana sunan wannan sana'a tasa da kansa, domin zai fi a ce ku masu sauraro kun ji sunan wannan sana'a tasa daga bakinsa, ta yadda za ku fi gamsuwa da abubuwan da za mu tattauna da shi idan Allah ya ba mu dama. Malam Sa'id Khalid Yankaba, barka da shigowa wannan shiri na Gumina Nake Ci daga wannan tasha ta Nasara Rediyo.
Barka da warhaka.
To Malam Sa'idu, kai wacce sana'a ce kenan ka fi kwarewa a kanta? Tunda ni dai na sani, amma dai yana da kyau kai tsaye ka gaya wa masu saurare.
To, sana'ar da na fi kwarewa ita ce shara.
Na'am. Shara kamar yaya?
Shara wacce ake yi da tsintsiyar kwakwa.
Na'am.
Wanda ni a kasuwanmu, wato kasuwa ta 'Yan Kaba, na zo da salo wanda mutane da yawa ba su taɓa ganin wannan salon ba.
Na'am. To kafin mu je da salon yadda ake yin ita wannan sana'a, masu sauraro za su so su ji ya ma aka yi aka tsinci kai a cikin ita kanta wannan sana'ar tukunna.
Ito da farko dai gaskiya na zo da ina can Neja.
Na'am.
Sai abokina ya kira ni ya ce min da Allah in dawo in kama masa aiki a nan Nasarawa, to a hai. To da na dawo kuma aikin nasa da ya fara, a cikin hukunci na Subhanahu wata'ala sai aikin nasa ya dakata. Da ya dakata, to ina da wani aboki Hassan Sas, ana ce mar Barista, shine ya kira ni kasuwa ta Turawa ta nan Nasarawa Local Government. Da ya kira ni, to muna cikin haka ina zuwa ina dan wanke kayan fruit haka. To da can baya akwai wani wanda yake musu shara. To kuma ni da mutum ne ni mai sammako, duk abin da nake ina tsayawa in yi shi 100%, 100%.
Na'am.
Sakamakon duk abin da ka tsaya za ka yi shi 100%, insha Allahu za ka samu nasara. To ana cikin haka shi wannan mai sharan nasu wani lokacin in naje baya zuwa da wuri, to ni kuma sai in dan karɓa sai in dan yi. To a wannan yanayin da nake dan yi, sai mutane suke ganin wai shin wannan to ai sharar da yake mata ba su taba ganin shara irin ta ba. Kuma a lokacin ban ma sa salo na ba, ina amfani da hannu ɗaya nake shara kafin fara sa salo. Ana cikin haka, to shi wannan wanda yake musu shara a lokacin yana cikin yi musu shara. To ka san komai kaddari ne na Subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya tsara bawa dole ya bi.
Na'am.
Wani abin kuma za a yi kiransa tsautsayi ko son zuciya. To amma matsayina na dan adam ni dai na yi masa uzuri, abincinsa ne ya ƙare, shi yasa ya aikata wani abu wanda ba sai na bayyana masu sauraro ba, daga ji dai an san cewa abin da ya dai bai kyauta wa kansa ba. To daga nan sai aka ce dan dakata, sakamakon ni kuma na iya wannan aiki, tunda ana gani da sassafe in nazo in baya na ina kama, sai aka ce dan Allah in daure in soma yin shara. Na ce to shikenan. A wannan lokacin duk da ma na manta a bayani na baya, kafin in fara wanke kayan vegetable fruits na kayan kayayyaki da za a ce na ɗanyen kaya, ina ɗan taɓa baro a lokacin.
Na'am.
To amma da wannan a Yauwa.
Tura kaya a baro kenan. Daga wacce rumfa ta kila a kai wacce rumfa.
Yauwa, daga waccan rumfa a kai wannan rumfa.
Na'am.
To a hakan gaskiya na samu mutane sosai a harkar hakan ma. To sakamakon wannan kwarewar da na ɗanyi, duk da haka ban nuna ma basira ta a kai ba da hikimar da Allah ya bani, Wanda ba wayona ne bai bani, Allah ne bani, da kuma mai da kai akan duk abin da za ka yi ka sa Allah da manzansa, insha Allah za ka samu nasara. Ka iya kuma ƙoƙarinka, insha Allah duk abin da ka yi ƙoƙari, insha Allah za ka samu nasara. To a cikin hakan ina ta yi, ina ta yi, in an sa ni ma bana so, sakamakon kar a ce wancan ni ne dalilin barinsa wajen nan. Sai an sa ni, sai da dai aka haɗa da manyan kasuwa suka ce lalle lalle ni zan yi, dole ni zan yi. Aka samu abokin nan nawa, shi kuma wannan abokin nawa bayan da zan yi da shi, da abin da ya ce in dai bai kauce wa addinin Musulunci ba, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na bi shi. To sai na ɗan fara yin sharar a hankali. A lokacin ma, lokacin da na fara, sakamakon bana son abu, sakamakon maganar da na faɗa ka a ce ni nasa aka wannan ɗinsa, sai na ƙi siyan tsintsiya ma gaba ɗaya. Sai dai in je in ɗauko ta wannan ko kuma a kawo min tsintsiyar ma. Ana cikin haka sai aka siya min tsintsiya ɗaya. Da aka siya min tsintsiya ɗaya, ba wai don bani da kuɗin da zan siya ba, sakamakon wannan dalilin shi yasa ban siya. Sai nake share iya wajen Hassan Abdulrahman, Ibrahim Zaki, wajen su Shehu Alaska, Sani Burundi da dai shauransu, na wajen su Alhaji Awalu, su Kabiru Kebi na Alhaji Audu, wajen su Alkasim, wajen su Abubakar, su Aloe Vera, nan dai rukunin wajenmu. Rukunin duda yana da yawa, kasuwar Turawa tana da ɗan faɗi, amma ba wai can ciki ba, ɗan wani rukuni ne haka nan na faɗa kafin abin ya yi balancing sosai. Ina ɗan sharewa. Wani lokacin ba ma sa ni suka ba, in na zo sai su abin ya burge su, ga gurin ya fita sosai. Kawai ya aka ce to gaskiya wannan yanda za a yi kawai in koma sharan nan. Ka san ka da mu Hausawa yanda muke, ko kuma in ce ɗan adam, halin adam, duk abin da ka fara yi farko dole za ka haɗu da ƙalubale da naso. A farko za a yi ɗokin ka sosai, a yayin da kai za a yi ƙoƙari a ga ka samu benefit ɗinka, wato za a sallame ka sosai. A yayin da kuma ka zama na gida, to dole za ka fuskanci wasu abubuwa, dole dai ba a zo kan nasara da ƙalubale ba. To ana cikin haka sai wasu can wanda suke gefe haka sai suke cewa to ai wannan ya kamata a ce ya zo ya fara yi mana shara a gurin. Sai ce to shikenan. Duk da haka sai da na tambayi abokina, duk da ni na san na girme shi, abokina ne, kuma ya san ni waye, saboda na yi mu'amala da mutane sosai, na ɗan zagaya gurare da yawa, at least dai na zagaya state 23 a Najeriya, including banda Kano. To kaga ai it means dai zan ɗan fahimci wasu abubuwa na rayuwa, ko ba haka ba? To ana cikin haka dai, ko da a ciki ina cikin wannan sharar, to fa abin sai ya faɗi fa sosai. Wannan ya ce in zo in man shara nan daga ɓangaren su Alhaji Murtala Kana Baro, nan su Nazifi, nan su wannan ciyaman Bado, da wajen su Kebi mai waƙa Badawa, nan wajen su Soni Abubakar mai albasa, na wajen su Abubakar kai general, nan dai kasuwar Turawa gaba ɗayanta. Side ɗinta daga can gabas abin da ya biyo ya kawo har nan yamma, ya kaɗa ya can kudu. Akwai wani titi inda ƙarshen titin inda yake. To sai zamto cewa in sanitation ya zo, sai ake cewa to ai ni za a ba ma sanitation ɗin. Sakamakon ni na farko na iya practical, ba wannan ba, na ɗan iya theory. Sabida a lot, duk da dai ba a zo kan tambayar hakan ba, amma zan iya bayarwa, za a iya ƙara tambaya ta akan hakan. Ina yi ni kaɗai. Abin har ya zo na ga ina sawa a baran nan ta wacce nake faɗa da ina yin dako da ita. Ana cikin haka sai na ga abin ai ya wuce ƙarfin baro a ce ni kaɗai zan yi.
Dama ɗazu ka yi wata magana cewar akwai wani salo da ka shigo da shi wanda ya bambanta shi aikin naka na shara da sauran masu yin shara. To wani salo ne wannan ka fito da shi kenan?
Alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tambaya da ka dawo da ita. Duk da dai da baka tuna ba ma zan tuna ma ita. Zan ƙara sako ta saboda ka kai tambaya a kanta. Gaskiya ne, salon da na zo da shi, mu especially za ka ga mutane in suna shara, wala namiji ko mace ko saurayi ko tsoho, in suna yi za ga suna amfani da hannu ɗaya ne wajen shara. To ni kuma sai Allah ya bani wata hikima ta musamman, a yayin da ɗaya ya share, tsaye zai zo ya tisa. Inda a ce kamar bidiyo ma ake yi, ba wai sound ba ne, zan iya kwatanta ma saboda duniya ta gani. Kana ji? To wannan sharar da nake, misali in kaman wannan inda muke studio ɗin nan, misali in zaka share shi a minti 3, to ni in dai ka bani zan share shi a cikin minti 1 da rabi. To kaga an samu wannan. Kuma in dai na share shi a haka, to nawa sharan sai ya fi na wancan kyau.
Ko da shi wancan zai kwashe minti 3 Yana aikin, kai idan ka zo kai a cikin minti 1 da rabi za ka gama, kuma zai fi na mai minti 3 kyau.
yana aiki.
To wace hikima ce kake amfani da ita
Shi sa na gaya ma cewa inda a ce ba wai sound wannan ba ne, da bidiyo ne, da mutane sun gani da kansu. To amma hakan ma zan iya ɗan faɗa yanda za su fahimta. A yayin da aka ce hannu ɗaya ai bai kai biyu ba, ko ba haka ba? Kuma ina amfani da haka hannuna, in na sa hagu sai in sa dama. Ina sawa kuma jan hannuna nake da ƙarfi sosai. Shi kuma mai hannu ɗaya sai dai ya ja a hankali.
Ina ja wannan zan tisa tsakiya, wannan kai tsakiyarsa, daman can gefe na share, kaga na ja haka, na jawo tsakiya, kaga na ƙara mar faɗi. To kafin wancan kuma ni da cikin zafi nake aiki na gaskiya. Saboda duk abin da nake yi, inda ina da lafiya, matsala ta a ce ko ban da lafiya ko kuma ina jin yunwa.
To akwai wani lokaci ne da kake yin wannan sharar misali, ko kuwa kawai in ka fito tun safe har magariba kana yin wannan aiki?
Ai ta rayuwa ba a mata haka. Ya kamata duk abin da za ka yi a matsayinka na ɗan adam, kuma bayan haka Allah ya yi ka musulmi, kuma ya yi ka Bahaushe, Bahaushen ma cikin Kano. Ai sai ka gode wa Allah, Allah ya haɗa ma komai. Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan tambayan da kai min. Ita komai da kake gani gaskiya kusan ma ni abuna kusan a ilimance na zo da shi. Saboda ina da timetable na wani kaina. Har ma wasu suke cewa ni ɗan boko ne a harkar tawa. Duk da dai baka zo kan ƙalubale da nasara ba. Kana ji sai suke cewa ni ɗan boko ne saboda duk wani abu na da zan yi shi a cikin tsari nake yin sa. Da sassafe ita kasuwar ka san da ana ko da yaushe tana 24 hours ne. Tunda haka duk abin da aka ce za a kawo daga misali Adamawa, Jos, Zaria, daman dai wanda suka fi suna da yawa inda ake kawo kaya su ne Jos, Zaria. Duk wanda ya san ɗanyen kaya, vegetable fruit, an fi kawo su daga nan, in dai a nan Kano ne. To amma others akwai guraren da ake kawowa bayan nan gurin. To kuma an taho, misalin an taho daga safe, tun safe za a iya kaiwa dare ma ba a kawo ba. To salo uku na mai da shara ta da nake yi. Na farko ina yin ta da sassafe, da sassafe kafin mutane su zo. Amma duk abin da zan yi, duk abin da zan yi, ina ƙoƙarin in ga cewa kafin a shiga sallah, in ina sauri aikin bana so a zo a cin mun. Kan ai sallah zan ƙoƙari in ga na zo na yi alwala. In ne alwala ta, ko da sallah za ta riske ni, kar a sallah ta wuce ni, zan ƙoƙari in ga kafin ai sallah na zo na fara.
Sallar asuba kenan.
Eh, kafin ai sallah asuba. Bana mantawa ina amfani da torchlight irin wacce ake sawa ta kaɗin nan, ka gane ta?
Na gane ta, irin wacce mafarauta ke amfani da ita.
To daman dai dan ma mun amfani daman tun can a baya ma mun santa, tun da duk mutumin da ya fuskanci na shiga daji sosai. Duk da ni ba labarin nan aka zo ba, ni ko ba mafarauci ba ne dai, na ɗan taɓa kiwo sosai. To kaga irin duk waɗannan abubuwan dan dai wasu abubuwa da zan wannan ɗinsu. Na saba, wasu na cewa sun sa ta ma kansu yana ciwo, ni da na sa abin a raina.
Ka saba ma da ita.
Na saba sosai. To yin sa wannan fitilar sai in fara, abin da yasa nake fara yin alwala. Ita na farko in ka tashi kai alwala tana wanke ma wasu abubuwa na musamman na jikinka. Bayan haka kuma za ka samu confidence, ƙwari na jikinka. Bayan haka in kai wannan ba za ka ji wata kasala ba a tare da kai. Na ukunsa kuma shine bayan da za a yi masallaci yana kusa da kai. Kawai ɗan goge jikinka za ka yi, kawai ka je ka shiga masallaci.
To amma sammako kake ka je wannan kasuwar ko a cikinta kake kwana? Ko gidanka ne kusa da kasuwar?
To gaskiya ne, a lokacin da na fara gaskiya ina da ɗan tazara, amma tazarar ba shi da distance sosai. Ka san Hai?
Ina jin labari.
To daga Hai dai zuwa na ina ganin gaba ɗaya dai yayi nisa zuwa kasuwar bai fi kilomita 1 ba tunanin da nake, ko a bashi ma kilomita 1 da wani abu. Amma ina jin bai fi ba saboda dai ban gama yin measurement ɗinsa na gani ba. To amma dai at least to a lokacin ni kuma duk abin da mutum ya sa a ransa, ka san ƙoƙari zai ga yayi shi. Ba ruwana, ina ƙoƙari in ga na yi sammako sosai. To a wannan lokacin ne yo sammako na taho. Kuma dama inda Allah ya taimake ni, ni gaskiya dama mutum za a ce social man ne, saboda ni mutum ne na mutane gaskiya sosai. To a wannan lokacin na taho dama ko an ganni ma an san ni ne kawai. Da nake yin sammako in zo, in na zo kuma a kasuwa dama an san ni sosai. To shine dalilin da yasa a wani lokacin na taho na baro can sai in zo kafin wannan lokacin kasuwa an san dama in shiga gidan wanka in yi alwala, amma fa ina yin alwala tun a gida wancan shagon.
In ka zo ka ƙara wata.
Na zo in ƙara saboda wani lokacin na taho musamman a sanyi ne, baro ta wani lokacin ina barinta a kasuwa sai in taho da jogging saboda tsaro ba don tsoro ba. To shine dalilin da yasa in kuma da zafi ne ma ni mutum ne gaskiya mai yawan yin sauri sakamakon dai in ɗan samu jikina ya motsa sosai. To shine dalilin da yasa nake wannan sammakon. Amma a yanzu a ƙadamin da ake a yanzu ba a can Haye nake ba, a yanzu haka ina cikin kasuwar 'Yan Kaba. Sakamakon akwai wasu abokaina, akwai Muzammil Idris wanda malami ne na makaranta kuma na kwamfuta, abokina ne. Akwai kuma wani Aminu ana ce mar Aminu Aliyu, shi abokina ne, yana Sai da abinci ma a nan kasuwa, kuma gidansu a nan yake.
To amma Malam Said Khalid, ya batun karatu to?
Ito karatu dai gaskiya za a ce to alhamdulillah, za a ce gaskiya a baya na so karatu sosai. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kuma abin kamar yadda na faɗa a baya, kai karatu lokaci ne. A wannan lokacin an so ma a ce a yi min aure, ni na sa a raina gaskiya ni karatu nake son yi. A lokacin muna da ɗan dama. To amma a lokacin ina can ma wani waje ina harkokina, aka so yin yana, nace gaskiya ni karatu nake son yi. To kuma ka san duk abin da Allah ya tsara bawansa dole sai ya haƙuri da shi, ya hamdala da abin da Allah ya bashi. To a yanzu dai karatu dai na yi secondary school, na gama, na yi na ɗan taɓa diploma zan ce a part of computers, sai kuma a ɓangaren naku mass comm. A yanzu haka service nake so in je in yi. Yawwa.
To Malam Khalid, Malam Said Khalid Yan Kaba, ko mu ce sarkin tsafta kai tsaye, ita wannan sabga tun da aka fara ta zuwa yanzu, waɗanne irin nasarori za a tuna wanda aka cimma ta sanadiyar shiga cikin wannan harka ta shara?
To alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na samu nasarori masu yawan gaske. Sabida ba na mantawa a tun da yanzu ka yi tambaya akan karatu, ta wannan karatu da na yi mass comm da kuma diploma da na yi ɓangaren kwamfuta, gaskiya ta wannan aiki sana'a na same shi. Saboda ina ɗan yi kuma duk abin da nake gaskiya ni a rayuwata ba na nuna cewa ni wani ne, duk da akwai mutumin da zaka gani ko me ma yasa zaka ga Allah ya masa furakta ta musamman, wanda kana ganin sa ka ba wani abu ne, kawai hamdala ce ta subhanahu wataala da kuma irin ɗaukaka ta subhanahu wataala wacce ya mara. Amma ni a rayuwata ba na ɗaukan wani abu in ce zan yi kaza, abin da na san zan iya shi zan yi. Shi sa a wannan kuɗaɗen da nake samu a shi na samu na zo na yi diploma ta, na zo har wasu ma nake taimakawa. A wannan sana'ar ta ba sai da na tara yara sun kai 30 da wani abu. A yanzu akwai waɗanda suke kira na, sai dai mu haɗu da wasu a social network, wasu kuma mu haɗu a hanya a ce oga. Ni dai abin da zan ce wa ma sana'ar nan gaskiya ina jin daɗin ta, sai godiya. Duk yaron da zan yi ba yaron da zai gani bai zo ya gaida ni. Duk da wasu yaran duk mun dan wannan ɗin, sakamakon in yaro ya samu chance ce man nake tafi je nemi wani abu. To yaran gaskiya a cikin daɗin rai muka rabu da kowa. Tunda yanzu wasu mai bi da yawanci wasu 'yan Yobe ne, wasu Gombe, wasu Katsina, wasu Zaria. Yawanci 'yan nan Kano ba su da yawa sosai waɗanda suke yara na.
Menene burinka a cikin wannan harkar taka? Me kake son zama nan gaba a cikinta?
To ita dai wannan harka tawa da nake so in zama, gaskiya ina so ya zamto cewa ta dalilin wannan sana'a da nake yi ta shara, ina so ya zamto cewa tun ina da kaman ƙaramin reshe ya zama babban reshe, daga babban reshe ya ga na buɗe wani kamfani na musamman wanda zai soma wannan ɗin shara. Ita kanta sharar ma a ce in aka same ta ma ta kamfani na za a iya sarrafa ta ta zama wani abu. Bayan kwashe dattin da za a yi a wajen al'umma, to ya zamto an kwashe shi a ce akwai abin da za a sarrafa shi, duk da an akwai shi a ce ta wannan ɗin nawa a ce an samu ana sarrafa wani abun da shi. Ina da wannan burin.
Ita sharar ta a zamar da ita wani abu.
A zamar da ita wani abu. Tunda ai ana zamar da ita sosai a yanzu haka na sani, amma na ambition din ina so ya zamto cewa an mai da ita wani abu, kaga ya zama riba biyu kenan. To shine.
To Malam Sa'id Khalid Yan Kaba, ka san ita duk wata sabga da mutum zai yi, komai jin daɗin ta da yake yi, komai nasara da ake samu a cikinta, mafi yawanci ba a raba ta da 'yan ƙalubale ko da dai babu yawa. A cikin wannan sabga taka ta sharar kasuwa ko kuma harkar shara, wani irin ƙalubale ne yake ci maka tuwo a ƙwarya?
Gaskiya abin da ya ci min tuwo ƙwarya a kan wannan sana'a, na farko lokacin da na fara wannan sana'a, duk da dai masu hankali suna dubawa wasu za su fahimta. Tunda ni a yayin da nake wannan shara ta ma gaskiya sai na yi wanka sosai na fito ɗan gaye na. Misali kamar yadda ka sa wannan Bluetooth ɗin na wannan, haka ma ni nake shara ta. A dan yanzu aka shiga Facebook ina za ka gani yawanci da wannan lokacin da nake shara dress ɗina. Sai na fito tsaf da ni. To amma abin da yake ƙona mure a cikin wannan harkar tawa ta shara, wasu ɗauka ta har inkiya ake min ma. Ita wannan ma ɗin tana nufin majuwaka.
Me kenan?
Shi kuma majuwaka tana nufin taɓaɓɓe.
A'a.
Ka san mu Hausawa da za ka duba mu yawanci ba ina wannan ɗin Hausawa ba, saboda ni ma Bahaushe ne, Hausa Fulani ne. In aka ka ƙasƙantar da kanka kana sana'a ƙarama, Sai aga kawai kai gaba ɗaya.
Wato saboda kai kana an ganka ɗan gaye, gashi ka iya wanka, za ka ɗau wanka ka je kuma ka kama sana'a sharar kasuwa, shine har wasu kuma suke ce maka taɓaɓɓe kenan.
Abin da ake faɗa kenan. Ai wannan majuwaka ɗin ana nufin cewa mahaukaci.
Na'am.
To amma shi wannan abokin nawa Hassan Barista, shi ya san ni waye.
Na'am.
A yayin da ake gaya min wannan abin, sai suke har yake wata inkiya, kallon biri ake mai, ina masa kallon ayaba. Sai daga baya ana cikin wannan tafiya, sai kowa in ya ganni muna cikin wani abu, kawai sai ga na yi wani abu wanda ya bashi mamaki, ko kuma an faɗo wani abu ta ɓangaren haka karatu, ko kuma irin hikima ta balagan magana, ko wani abu wanda ka zauna da manya, sai ga na yi shi.
Na'am.
Sai ga kuma yadda mutane suke supporting ɗina, suke so na sosai a duk wani abu da nake. Don ba na mantawa dalilin da ya sa ma na yi wannan suna a wannan harkar. Dole na dawo wani wannan ɗin, amma hakan ma yana da kyau in faɗi wannan. Na yi suna a wannan harkar, iya aiki na shine yasa aka bani cewa fa lallai wannan suna da aka bani ba aka cewa sarkin tsafta, iya shara ta ce yasa aka ɗauke ni aka ce mun an bani sarkin da sarkin shara ake kira na. Daga baya abin sai ya ƙara ƙarfafa, aka ce wannan shine sarkin tsafta.
To sarkin tsafta ina kenan?
Kamar yadda na gaya ma a baya, sarkin tsaftan Nasarawa, wanda ni al'umma ce ta ɗora ni, ba gwamnati ba ce.
Eh, ba gwamnati ba, kuma wani hakimi ko sarki ne Ya naɗa ka ba.
hakimi ba. To amma a yanzu ma bana proud da kaina. To amma a yanzu haka in gwamnati za ta zo ta ce in zo in mata wannan aikin, gaskiya na san sai ya burge ta.
Na'am.
Tunda ina ganin a yanzu haka kamar nan gidan gaba ɗaya zan iya share shi.
Na'am. To Sa'idu Khalid, ya kake ji a ranka idan ka ga 'yan uwa matasa masu shekaru karanci irin na ko kuma ma wanda ba su kai ka ba ko wanda suka ɗara ka kaɗa suna zaune a layuka, ana zaune biris, su irin waɗannan sana'o'in idan ma ka doshe su da su ka ce zo ɗauki tsintsiya je ka kai shara a biya ka, sai mutum iji kamar ka watsa masa wani ruwan barkono ko wani abu. Ya kake ji a ranka idan ka gansu biris suna zaune babu abin yi a unguwa?
Gaskiya ne, alhamdulillah. Gaskiya wannan abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana ɓata min rai sosai yadda baka tsammani. Kan ma in zo ma da wannan abun, a zuciyata ina da wannan, ba na so in ga ɗan uwana musulmi, mu especially ma bayan musulmi, in ga ɗan uwana Bahaushe ya sa kansa wai shi sai dai ya zo ya zauna, daga ya ga wannan wani ya wuce irga kayansa, ko wance yar gidan wance ce, ga ta nan kayanta kala kaza, ka san me zaman banza abin da yake yi kenan. Daga wata gulma sai wannan. Ba na son wannan abun. A yayin da ka zo, ba na mantawa da ka zo da wannan magana, ka so samun inda yake dan mun ƙaiƙayi. Akwai lokacin da wani ƙane na ya zo, ana ce mar Uzairu, uwar mu ɗaya da shi. Ina wannan sana'ar yake cewa, kai yanzu da Allah Sa'id, kai kake wannan abin? Nake cewa, Uzairu, ita da rayuwa da kake ganin ta a hankali take bi, kuma duk wata ɗaukaka da kake ganin ta cewa lokaci ne za ta zo. Kuma wani abin da kake gani dole sai ka yi shi, in ka yi shi daga baya kaga zai zamto ma cewa tarihi ne a tare da kai. Tunda ni kaga yanzu wannan ko da me na zama, wayannan abubuwan sun zama tarihi. Kuma ni daman gaskiya tun ina yaro ƙarami bana raina sana'a. Shawarar da zan ba su, ya kamata a ce tunda har Allah ya hore maka lafiya, ya baka ilimi, kuma Allah ya ka Bahaushe, Allah ya ka a cikin Kano, wacce ita wannan Kano take da bangarori na kasuwanci kala-kala a Najeriya, ana ji da ita cibiyar kasuwanci. Akwai kasuwanci da za ka yi su kala-kala ga su nan. Yanzu za ka iya production ɗin abubuwa da yawa ga su nan kala-kala wanda za ka yi. Za ka iya kayan itatuwa misali, za ka sayar, za ka iya zuwa misali kamar mu yanzu kasuwar mu ana sayar da abubuwa da yawa. Kasuwar mu baka raina sana'a, baka rasa sana'a. Za ka iya yin dako na tattasai, na tumatir, na attaruhu, za ka iya kashin albasa, kashin tattasai, attaruhu, ko a dawa ɓangaren kasuwar Turawa akwai su carrot, sweet pepper, lemon, lemon grass, sai white cabbage sosai ma kuwa. Ai sa nake ce ma inda Allah ya sa ma bidiyo ne ake yi dan sound ne da mutane an musu practical ko an nuna musu sun gani. Wa'annan abubuwan akwai su, kuma kasuwa ce wacce bayan haka za ka iya zuwa an kana da wani wanda ya wannan ɗinka, za ka iya zuwa ka so mai mar yaro. Kasuwa ce kuma tana da ba ta da lokaci, lokacin da za a ce za ka iya zuwa da safe kai sana'a, za ka iya zuwa kuma da rana kai sana'arka, za ka iya zuwa da daddare kai sana'arka. Kasuwa ce ko wacce kusan daman kasuwa ce za a ce ta talakawa ce, a cikin 100% 70 talakawa ne, 30 su ne za a ce masu. Tunda duk kasuwar da za ka sa ƙarfin ka kai sana'a, kaga ai kusan ta wannan ce, ba za a iya Haɗa ta da irin wayannan manya-manyan kasuwanci wanda kaga kaman Kwari ko Singa ko Kwari, wannan Kwari kamar yadda na faɗa, ko kuma Kurmi, za ga cewa wani sai ƙarfe 10 ma zai fito kasuwa, wani 9, kuma tana da limit ɗin da ake rufe kasuwa.
Masha
Amma ita wannan kasuwa ce za ka yi kamar a baya ai na yi magana da askan asuba nake fitowa. Kaga ko wani uzuri ne da kai, ko makaranta za ka je a matsayin ka student, za ka iya zuwa ka zo ka ɗan taɓa kasuwancin, kuma kasuwar tana da albarka. In ka zo har in dai za ka yi tsakani da Allah za ka samu. Ga kasuwar baro, za ka iya yin baro ma bayan dakon nan da nan, za ka iya yin yaro.
Sarkin Tsafta, a lokacin da aka kwasawa shirin nan ya taho ƙarshe, da me za ka rufe?
To gaskiya ni a yanda na fara bayanan nan nawa, a cikin kaso 100 ina jin na yi dai na yi.
To idan mun samu dama wani lokacin za mu sake gayyata ka domin ka zo ka yi mana cikakken ƙarin bayani akan wannan harkar taka, ta yadda su ma 'yan uwa masu sauraron mu, idan akwai wanda yake da sha'awa ko kuma zai samu ƙaimi ta yadda shi ma zai je ya nemi irin waɗannan sana'o'i ya same su, ya je kuma a dinga yi domin rufawa kai asiri.
Gaskiya ne. To insha Allahu, alhamdulillah, na ji daɗi da yanda abubuwan nan suka kasance, har wannan sana'a tawa ta wata kaina wacce har aka nemo irin mu, kuma wanda mu kanmu za mu ƙara wa samari ƙaimi a kansu tsaya su nemi na kansu, saboda ni ma ina ɗaya daga cikin su samari, kuma magana gayu suke ji da shi da shauransu, ni daman kusan ɓangare na ne. Amma duk abin da ya zamto cewa za ka tsaya ka nemi halak, ka tsaya halak ɗin za ka nema. In har ka ce ba za ka nema halak ba, to za a samu matsala. Wace matsala za a samu? Za ka je ka ce wani ya baka, shi ko wanda ya baka yau, gobe ya baka, jibi in ya baka, gata in ka zo gaskiya ya canza fuska, ba wanda zai iya maka.
Na. To jama'a ba sauraro, duka-duka a nan za mu gintsile tabarman shirin ganin yadda lokaci ya cin mana. Yanzu kuwa a madadin shugaban sashen shirye-shirye na wannan gidan rediyo mai albarka, wato Kabir Garba Haruna Sheka, sai kuma wacce ta taimaka mini shirin ya zo gare ku, wato Aisha Sani Sidi, sai ni da na shirye shirin na kuma gabatar muku, suna na Salisu Yahaya Hotoro, nake ce muku ku zama lafiya.